Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina, littafi na ɗaya, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai inda ta yi sallama. Suka yi shiru gaba ɗaya. Can Yarima ya ce, "Yaya dai Aisha, lafiya? Ko wani abu ne ya faru bayan kin fita makaranta?" Ta yi ajiyar zuciya kana ta ce, "Daman Zakiya ce ta yo mini message yanzu. Take ce mini jikin mama ya matsa mata. Shi nake son yau ka yarda na je na duba ta daga nan." To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗaura a kai. Ya hau faɗa, "Haba Aisha, yaushe kullum za mu yi ta magana guda ɗaya? Na ce miki ki bari ni da kaina in na samu lokaci zan kai ki, amma kin nace sai kin je. Idan kin ga ba za ki iya jira na sami lokaci ba sai ki je, amma ni na ce ban yadda ba." Cikin rawar murya ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba zan kuma ba." Ya ce, "Okay, ki yi haƙuri, gobe da daddare sai na kai ki." Ta ce, "Sai an jima." Tana kashe wayar ta kifa kai bisa sitiyarin motar. Idan tana fidda ƙwalla. Anya kuwa Yarima yana mata adalci? Ko sau ɗaya bai taɓa yarda da son ranta ba. Ai ya dace a ce tuntuni ta je ta duba jikin mama. Yanda suke da Zakiya, ai a ce mamanta babu lafiya amma kullum sai dai ta yi ta yin hanya-hanya ya hana ta zuwa. Ranta ya ɓaci sosai, ta ji ba mata. Ta ji ma ba ta sha'awar zaman makarantar. Gwara ta juya gida kurum ta huta wa ranta. Fatanta dai Allah ya sa Yarima ya yarda ya kai ta gidansu Zakiya. Ta shiga harabar gidan ta yi fakin kai tsaye ta wuce cikin ɗakin Yarima, domin ta fi jin daɗin kwanciya a nan. Ta tura ƙofar da sallama, abin da ta gano bisa gadon ya ba ta tsoro. Ta faɗi turus ta yi zaman 'yan bori, jikinta yana ƙyarma, da kyar take iya faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su kuwa suka miƙe a gigice, kowa na neman kayansa. Aisha ta kura wa Zakiya ido wanda ya ciko da ƙwalla. Ta kasa magana sai hawaye da suke bin ƙuncinta yar-yar kurum. Har suka gama sanya kayansu, dubansu kurum take. Zakiya ta zube a gaban Aisha tana faɗin, "Don Allah ki haƙuri, wallahi Aisha, wallahi tsautsayi ne. Ki gafarta mini don Allah, ba zan kuma ba." Aisha ta dube ta sosai da jan ido ta ce, "Kin ci amana ta Zakiya. Ina nan raina yana ɗaci akan an hana ni zuwa duba mamanki. Ashe ke kina nan kina cin amana ta? Abu ɗaya nake roƙo a gurinki, ki sanar da ni tun ran da kika fara kaɗaicewa da Yarima." Zakiya ta duƙar da kai, ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah." Aisha ta dafe zuciyar saboda yadda ta ji bugunta yana ƙara ƙarfi kamar zai fasa ƙirjinta. Ta damshe idanunta ta ce, "Ki faɗi mani kawai na ji Zakiya." Zakiya ta ƙara duƙar da kai ta ce, "Tun ranar da baki da lafiya kika ce ya kai ni gida ne." Aisha ta dago ido ta ƙyar ta dubi Yarima wanda ya haɗa tagumi. Yau ce rana da farko da ya fara yarda ya yi wa Aisha laifi, yake kuma jin tsananin tausayinta. Numfashinta ya gaza fitowa. Ta ƙara sanya ɗayan ta dafe ƙirjinta, amma ina, sai take ganin wani dishi-dishi. Ta kama wani irin ƙaƙƙari. Zakiya ta miƙe tana faɗin, "Aisha, Aisha." Ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Kadda ki taɓa ni. Bari na mutu da baƙin cikin Yarima. Na san ban zalunce shi ba a zamanmu." Magana ta gagare ta. Ta zame ta kwanta. Yarima ya nufo da sauri yana faɗin, "Aisha, Aisha," amma ina, tuni ta suma. Ya ƙarasa ya ɗago ta yana jijjiga ta amma ba ta motsa ba.
Zakiya ta matso kusa da shi ta ce, mun shiga uku, ba dai mutuwa ta yi ba. Ya dube ta ransa a ɓace ya ce, matsa daga nan 'yar iska, fice mini daga gida. Ta dube shi za ta ƙara cewa wani abu, ya daƙa mata tsawa wacce ta sa ta razana ta ɗauki jakarta ta fice da sauri. Shi kuwa ya ƙinƙime ta ya nufi asibiti. Ya yi sa'ar samun likita ya amshe ta aka fara dudduba ta, sai aka gano jininta ne ya yi mugun hawa. Nan suka hau ba ta magunguna da allurai kusan kwana 3 amma babu sauƙi sai dai daga Allah. Don har lokacin Aisha bata iya gane kowa. Hankalin Yarima ya yi tsananin tashi. Yana so ya yi waya gida ya sanar da su, yana jin tsoro. Rana ta uku da yamma ne aka gano ciwon da ke damunta. Zuciyarta ce ta ɗan taɓu, wato ta sami CCF. Ya shiga tsananin damuwa sai ya kirawo Sadauki a waya. Ba ko sallama ya ce, Sadauki ka taimaka mini, na rasa yadda zan yi, ina tsoron abin da zai biyo baya. Hankalin Sadauki ya tashi ya ce, menene ya faru ne? Sanar da ni, ka sanya ni cikin tunanin tsananin damuwa. Ya haɗiye yawu ya ce, Aisha ce babu lafiya, gashi an ce wai ta kamu da ciwon zuciya. What? Ciwon zuciya? Sadauki ya faɗi a razane. Ya daka salati da faɗin, wayyo Yarima ka kashe Aisha. Ka cuce ta Yarima. Yanzu tana ina Yarima? Hankalin Yarima ya ƙara tashi ya ce, ga ta nan a asibiti. Amma dai yau na ga ta fara gane mutane don tana yawan kallo na. Tana so kuma ta yi mini magana. Sadauki ya ce, babu wata mafita, ka yi waya ka sanar da Inna Fulani, amma sai ka ɓoye ciwon da ke damunta. Ni gobe za mu fara jarabawar ƙarshe, da na zo, amma da mun gama zan tafi. Yarima ya ce, "Ok, sai ka zo." Yana kashe wayar ya nemi wayar Inna ya sanar da ita. Aisha ba ta da lafiya, yanzu haka suna asibiti a kwance. Ta yi salati game da tambaya abin da ke damunta. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, can dai ya ce, likitan ya ce cikin da ta samu ne ya sanya ta yawan zazzaɓi da ciwon kai. Ta ce, ayya, zan sanar da mai martaba yanzu, duk abin da ya ce zan bugo maka waya na sanar da kai. Zan bugo maka waya na sanar da kai. Duk da matan sarkin ba fitowa suke ba, amma wannan karan ya ƙyale su su je duba Aisha. Inna Fulani da Baba Azumi mahaifiyar Rima kenan suka nufi Lagos. Har da Zara ma wacce daman take ta naci tuntuni akan hana ta zuwa da aka yi. Jama'a a dan dakace mu, bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Barka da dawowa. Lokacin da suka isa garin jikin ya yi sauƙi domin tana gane kowa, tana magana ma a hankali. Hankalinsa ya tashi sosai ganin yadda ta koma lokaci guda. Yarima ya ce, ai jikin ma ya yi kyau. Sun daɗe a asibitin kafin daga bisani su tafi masauƙinsu. Suna fita, Sadauki ya bugo waya. Yarima ya ɗauka ya ce, jikin ya yi sauƙi, ka kwantar da hankalinka. Kana ya ajiye wayar. A ransa yana ganin Sadauki ya damu da yawa, don daga sanda ya gaya masa ciwon ya yo waya ta fi sau 30 cikin kwanaki 2 kurum. Bayan sun fita da Aisha ya fito, bayan sun fita, Aisha ta ya fito, Yarima ya matso kusa da ita ta ce masa, me ka gaya musu yana damuna? Ya riƙo hannunta ya ce, Aisha, ki rufa mini asiri. Idan suka ji ainihin abin da ke damunki, za su zarge ni, ki rufa mini asiri don Allah. Ta rumshe ido ta ce, daman ba ni so ka gaya musu.
Domin ni na yafe maka duk abin da ka yi mani. Ya dubi ta cike da tausayi. Lalle Aisha haƙurinta ya isa. Ta kuma isa 'yar aljanna. Da me shi kuma zai saka mata wannan karamci da ta yi masa? Ya riƙe hannunta sosai ya ce, Aisha, na ci amanarki, na sani wallahi sharrin shaiɗan ne. Amma kina ƙoƙarin a kaina, ki yi haƙuri kin ji ko? Ta ce, babu komai, tuni na yafe maka Yarima. Kafin kwana 3 ta murmure, jikinta ya yi kyau sosai har ta tashi tana yi. Kuma abin da ke cikinta yana zaune ƙalau, babu abin da ya same shi. Kwanan su Inna Fulani da Inna Azumi 3 suka koma gida. Zara ta so ta zauna ta ƙara ko sati ɗaya ne, amma suka hana ta domin sun san Waziri faɗa zai yi. Suna haɗa kayansu Inna Fulani ta yi kiran Aisha a ɗakinta. Ta tsare ta da ido. Ta tsare ta da ido ta ce, Aisha, ki gaya mani idan akwai wani abu da Yarima ke maki na tsawatar masa. Kin ga da aka ce mani baki da lafiya. Na shiga tsananin tashin hankali. Don haka idan kin san yana maki wani abu ki sanar da ni, domin baki da kowa a garin nan da zai kwatar miki ‘yancinki. Aisha ta yi murmushi ta ce, kai Inna, kada ki tada hankalinki, ni kan babu abin da yake mani. Wannan ciwon ma da na yi ciki ne ya sanya. Inna ta yi ta yi ko akwai abin da Yarima ke yi wa Aisha, amma ta dage sam babu komai. Inna kuma ta yadda. Lokacin da ta ga dai da gaske tafiya za su yi, sai ta kama kuka. Da ƙyar suka rarrashe ta, suka wuce. Yarima ya kai su airport, kana ya dawo gida gurin Aisha. Da dama Yarima ya daina halinsa domin yanzu ya yi ƙoƙarin hana mata zuwa gidansa. Abin ma ƙoƙari shi ma komai dare zai dawo gida ya ce da Aisha aiki ne ya masa yawa. Haka ya ɗan sanya ta jin daɗi a ranta. Makaranta kuwa tuni ta daina zuwa domin tuni ta gama iya kwamfutar. Tana kuma baƙin ciki ta je ta haɗu da Zakiya, wacce take gani ta ci amanarta, amma a ranta ta yafe wa Zakiya domin ta san duk wanda ya yafe wani shi ma Allah zai yafe masa laifukansa. Yanzu sai ta duƙufa ga bautar Allah kawai domin tana ganin ita kaɗai ce mafita. Sai dai ga Yarima ya tsiro mata da wani sabon salon hali. Sai ya kai ƙarfe 2n dare yana hira da Kubra a waya. Abin yana tsosa mata rai, amma babu yadda za ta yi da shi. Dole ta zuba masa ido kurum. Yau tana zaune a falo wayar Yarima ta hau ringin. Ta kalli gurin cike da mamaki. Lallai manta wayarsa ya yi. Ta miƙe da sauri ta ɗaga. Sallama ta fara yi, kana ta ce, wa ke magana? Daga ɗayan ɓangaren aka ce mata wacce ta isa ke magana. Maganar ta ba ta mamaki sai ta ce, ai kuwa babu mutum da zai kira kansa isasshe muddin yana cikin wannan duniya mai cike da ruɗu, sai wanda ya dace da rahamar Allah. Daga ɗayan ɓangaren aka yi wani shewa gami da faɗin, lallai yarinya wuyanki ya yi isa yanka. Yaushe har kika samu fadar da za ki ci mini mutunci? Ke har wata abace a gidan Yarima? Ki bari matan da ake so suka isa su zo su yi zaman mulki. Kina ji ko? Aisha ta hasala. Duk da tsananin haƙurinta tana da tsananin kishi, don haka ta ce, ayya, duk kurinki a yanzu na banza ne, domin da ke da babu duk ɗaya ne a gurin Yarima yanzu. Domin duk kalaman da zai miki, idan ya dawo gida a ƙafatata zan tallafe shi mu yi bacci. Matsayin da baki isa ki taka ba a yanzu, kina ji ko mara mutunci. Ran Kubra ya ɓaci, mulki ya motsa mata ta ce, lallai zan yi maganinki. Za ki gane kurenki a yau ba gobe ba. Za ki bar gidan Yarima domin dama kafar da na ɗaga miki ce ta sanya har kika samu damar shiga gidan. Aisha ta ja tsaki ta ce, Ke malama saurara, ba ni da lokacinki, wannan halin dabbobi ki je can ki nemi karnuka 'yan uwanki, ni nan ban ɗauki rayuwa a komai ba. Tana gama faɗin haka ta kashe. To jama'a, a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar soja Citadel da ta suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samir Abdullahi nake ce da ku bisalam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.